Na muƙamin gwamna daga jam'iyyar mu ta APC, His Excellency Alhaji Inuwa Yahaya, shugaban jam'iyyar APC jihar Gombe, Mr. Mangal, 'yan takararmu wanda suka nemi muƙamin gwamna, Allah bai bayar ba, amma kuma suna tare da mu, ba su faɗi ba. Sauran shugabannin jam'iyya, dattawan jam'iyya, sauran 'yan takara wanda suka takara, ko na Senate ko na Reps ko House of Assembly, da wanda suka samu da wanda ba su samu ba duka, sauran 'yan jarida, jama'a da maza da mata, assalamu alaikum. Duk jawabai ne sun kammala. An riga an yi jawabai iri-iri masu amfani. Muna fata wannan jawabai da aka yi, jama'a sun ji su kuma za su yi amfani da su. A taƙaice dai magana shine an kira kowa da kowa, musamman suka yi takara, musamman da ba su samu ba. An kira a ba su haƙuri, a ba su haƙuri, a ba su haƙuri. Dama takara kan ko mutane 1000 suka takara, ko mukami ɗaya mutum ɗaya zai samu. Amma matakin da aka ɗauka yanzu a wani salo da ɗauka a jam'iyyar APC jihar Gombe, ko mutum ya ci takara ko bai ci takara ba, za a yi da shi. Saboda haka kuma kun ji ta wannan, kun ji wannan alƙawari a bakin shi ɗan takararmu na gwamna wanda zai zama shi ne gwamnan jihar Gombe insha Allah.
Allah kare ka kakan walida.
Ya yi alƙawari cewa zai tafi da kowa da kowa. Amma lokacin da muka kafa gwamnati a 2003, ina tunawa a lokacin na duk wanda ya takara, duk wanda ya takara, ba wanda ba bashi mukami, sai dai wanda baya so. Daɗin abu shi ne duk abin da muka yi nan, shi ɗan takararmu nan shi ma da shi aka yi komi, yana kwamishina, saboda haka ya san duk abin da muka yi. Kuma ya mana alƙawari, kuma alƙawari kaya ne. Muna fata zai cika alƙawari. Alƙawari na biyu wanda ya yi kuma mun daɗi shi ne wanda ya ce ya yafe wa kowa da kowa cikin zuciyarsa. Wannan alƙawari yana da muhimmanci saboda ba saboda kowa ba, saboda kowa ya saki jikinsa ya masa aiki, ya aiki wa jam'iyyar APC saboda kafa gwamnati. Da wanda ya yi kafin firamare da wanda bai yi kafin firamare ba, duk ka ce ka yafe wa kowa, domin ɗauka wani alƙawari ka ɗauka tsakaninka da Allah, don kai na san mai cika alƙawari ne.
Allah kiyaye ka, Baban Fati.
Saboda haka da wani alƙawari ɗauka, muna fata kowa da kowa da ke ɗakin nan da wanda baya ɗakin nan, kowannen mu zai dage ya jajirce da watsa manufanmu na jam'iyyar APC, ya yi kamfe tsakani da Allah, ranar zaɓe kuma a kare mana ƙuri'ar mu, mu ga cewa mun kafa gwamnati a jihar Gombe. Ina fata mu ma ya kamata mu masa wannan alƙawari. Mun masa alƙawari mu ma? A ba su isa. Ni dai na masa alƙawari tsakanin Allah, ku ba? Ku yi alƙawari? Kowa ya cika nasa.
Allah kiyaye ka, Baban Fati.
Mu cika namu, kai ma ka cika namu. Allah kuma bai ce mu.
Amin.
Alƙawari na uku da ya yi wanda na ji daɗi shi ne ya ce shi komanda ne mai zafi, baya so ya juya bayan ɗan jama'a. To lallai na yarda da wannan komanda.
Ya gaje ka.
Wannan komanda zai komanda ƙwarai, kuma na tabbata zai wannan komanda. Amma komanda ba yiwuwa sai da magoya baya. To ga su nan magoya bayan su daga 'yan takarar mu na gwamna, wasu ma da su muka yi wancan yaƙin Badar ɗin 2003 har zuwa yanzu, duk ga su suna nan da manya da yara, tun lokacin suna samari yanzu sun zama dattabai, da kuma yara matasa wanda ba a yi da su ba da, amma za a yi da su yanzu. To a shirye muke, in ka juya ka tabbatar maka za ka juya za ka mu a bayan ka.
Allah kiyaye ka, ɗan madaki.
To wannan magana ce mai ƙarfi saboda me? Saboda dole sai da shugabanci. Kuma idan shugaba baya tsoro, magoya baya su baya tsoro ba. Idan shugaba ya zama matsoraci, magoya baya ma jikin zai sanyi. Kuma an ce mai tsoro baya gwaninta. To saboda haka ba gudu ba ja da baya, insha Allah sai mun kafa gwamnati a jihar Gombe. To ina so in ƙara jan hankali ɗan sharhi kaɗan game da ɗan abubuwa da shi ma takarar ya magana a kai, wasu ma sun yi magana a kai, abin da ake ƙoƙari a kawo mana da Rabuwan kai a kawo mana koma baya a jihar Gombe. Duk ɗan ƙasar Gombe, ko yana ƙauye ko yana ina ne ma dai, yana gadara da wannan gari Gombe. Yawancin mu muka samu kuɗi, kafin mu je ƙauyen mu gida ma sai mun gida a Gombe. Na Gombe kuma sai mun ƙauyen nan ma baya da ƙauyen mu. Kuma sai mutum ya zo Gombe sau 50 ko sau 100 kafin je ƙauyen nasu kuma ya da ƙauye ne. Sai kowa ɗan Gombe ne. Kada a kawo mana wannan cikas. Mun muna muka gwamnati da adalci. Na yi gwamna shekara 8, ban gwada bambanci tsakanin ƙauye ko birni ba. Na yi aiki a cikin garin Gombe, na aiki a ko'ina, ƙauyuka da birane, ko'ina. Irin wannan gwamnati muke so, ba ma so gwamnati zai kawo mana bambanci ce ni ɗan guri kaza ne, ba ɗan guri kaza ba. Dukkan mu 'yan Gombe ne. Inuwa ɗan Gombe da suna faɗa a jirgi, ya ce a yanzu a wanda suke raye a jihar Gombe, bai zamani akwai mutum ɗaya wanda zai ce ya san lokacin da kaka Inuwa ya zo Gombe. Ina wani ba baya raye, kowa ya ce.
Babu.
Gombe yana ciki, tuna Gombe ko ina ne, ɗan Gombe ne.
Kwarai kuwa.
Gombe aka haife shi, Gombe ya girma, Gombe ya sani, duk arziki suna Gombe. Kuma ya samu arziki ma a Gombe arziki zai kare. Yayyinsa da ƙannensa da ɗan uwansa da kowa da kowa yana Gombe, to za a gwada masa. Kada mutum ya raɓe da rashin iya aiki ya kawo mana wani ƙabilanci ko na bambanci gari da gari. Idan mutum ya riƙe mukami bai yi komi ba, to ya yarda cewa bai koyi ko ba zai yi komi ba. Dama an ce Juma'a mai albarka.
Daga Laraba ake ganewa.
To Laraba ta gwada mana kayi speaker ba kai komi ba. Kayi deputy speaker a Najeriya, deputy speaker House of Reps, ga wani na House of Reps shine shugaban budget na House of Reps. Kamar da ke shugaban budget na Senate ko? To mutum ya je gwamnati daga koya alama. To me yasa shi ne shugaban budget ɗin bai yi haka a Nafada ko a Dukku ko a Funakaye ko a Kwami ko a Gombe ba? Mutanen Nafada, me aka muku? Dukku, me aka muku? Balle Funakaye, balle Kwami, balle Gombe, balle Kashere, muku masu da ruwa. Ko ba haka ba? Saboda kar mutum ya yi mukamansa bai komi ba, ya zo ya nemi mukamin kawo mana muku sifance. In ba za ka iya ba, ka ce ba za ka iya ba kawai.
Yanzu suke ƙarya wai za su yi tituna na ƙarya.
Na biyu, kwanakin baya na yi jawabai kan ɓacin zuciya na da rashin jin daɗi na da ganin irin abubuwa da muka yi taimakon jama'a da suka lalace a jihar Gombe. Sai aka zaga aka fara su maganganu. Gaskiya ne. Duk mutumin da ke kishin Gombe ya san cewa rashin ruwan sha Gombe nan ba daɗi sa ake ji ba. Ana jin daɗi?
Ba a jin daɗi.
Ana jin daɗi?
Ba a jin daɗi.
Ko mutum yanzu ku zaga daga nan ku je wannan asibiti na general, kowa ya shiga ya fito, kowa ya shiga ya fito, zuciyarsa ba zai daɗi ba. Haka ake so ne? Ba a son haka. Saboda haka kada a ruɗe mu a ce za a yi hanyoyi 50 da nawa.
Na ƙarya.
Na ƙarya na bakai. A gama ayyukan da aka fara. Wanda aka riƙe kuɗin su a biya su, a biya 'yan fenshi, a biya 'yan kwangila, a biya ma'aikata, a gama ayyukan da aka fara. Kuma wanda aka samu a gyara su, a samu ruwa jihar Gombe, a gyara airport, a gyara university, a gyara stadium, a gyara.
Allah kare ka ga kan wani ba.
Kada mana yaudara, kada mana mu wawaye. Idan mutum lokacin sa daga ya ƙare, ya gama hayaniyarsa da shekara 8, ya tattara kayan sa tafi kawai.
Yawwa.
Mai aiki sa za mu kawo mai aiki ya zo mana aiki. Allah.
Ka ji gaskiya.
Alhaji Inuwa Yahaya zai zo ya aiki, shi ne magajin Goje, zai aiki gaskiya.
Ka ji gaskiya.
Yawwa, zai yi aiki kamar da na aiki. Don horo na ne shi muka yi aiki da muka yi ne da shi muka yi.
Wayancan maƙiyan Buhari ne.
Ayyukan da na zana ɗin nan, da maganar university, maganar airport, maganar hanyoyi, maganar ruwan sha, maganar stadium, maganar ayyuka na ƙauyuka da ko'ina, asibitoci da ko'ina, duk shi ya biya ayyuka, ko ba shi ya biya ba?
Shi ne.
Ya san su, ba sai an masa bayani ba, ya san su.
Kwarai kuwa.
Saboda haka na san zai gini a inda muka tsaya. Ba zai rusa abin da muka yi ba, zai gyara su, kuma shi ma ya yi nasa.
Banda maƙiyin Buhari.
Amma ka zo ka samu kayan mutane an taimake su, kai baka gyara musu ba, kai baka kawo naka ba, ka yi gudun-gudun ka gama, ka ɗauki kuɗin mu ka je ka cika da mukami a wajen ɓangaren Najeriya, ka samu ƙuri'a ka yan kaɗan, ba sai ka gama kuɗin.
Allah kare ka baban.
Mu ne wannan ƙarya da yaudara ya ishe.
Kuma za a yi wani ko ba za a yi ba, ba cin amana, ba yaudara, ba ƙarya, ba baccin banza, sai dai aiki.